على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kenan wannan shine zai zamto darasinmu na farko na wannan littafin da za mu yi a watan Ramadana insha Allahu ta'ala. Littafi ne da yake da fa'idoji da yawa ƙwarai da gaske. Za mu ji malamin zai buɗe littafin da wata ayan ƙur'ani wanda ita take nuna manufar shi na rubuta littafin. Sunan littafin da yake da mata zai yi, sai malamin ya nuna ya san yanayin uslubin da littafin zai samu karbuwa a wurin mata. Yi masa suna da Ilaiki Zaujatil Habiba, ga kyauta ta gare ki ya ke mata ta abun ƙaunana. Mata na son wannan kalma ko mama? Yawwa. To sai yi ma'ana ga wani kyauta zan miki, ki riƙe shi ciki lafiya baka lafiya. Idan kin riƙa za ki sami rahamar Allah, za ki samu jin daɗi da walwala na rayuwa kafin can. Sunan malamin da shine Dr. Hani Kishk. Ina ga mutumin Misra ne, yawanci su suke da wannan sunaye ɗin. Ba za mu rinka tsawaitawa a bayanan da ya shafi littafin ba, saboda ya kawo dalilai wanda suke na fili waɗanda za a iya fahimtansu, kuma muna so ya zamto mun kammala littafin idan har Allah ya kaddara mana haka gabanin mu rufe asalin tafsiri ɗin. In kun duba za ku ga farkon littafin ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, haka ne ko? Yana buɗe littafin shi da sunan Allah mai rahama mai jin kai. In kuna karanta littafai za ku ga yawanci ana buɗe littafi ne da innal hamdalillah ko nahmaduhu. Wannan idan za ka yi rubutu kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi kuɗi ba ne magana mai tsayi sai wannan, amma idan saƙo ne, wannan littafin kuma saƙo ne, tun daga sunan shi ya nuna ɗan saƙo ne ya miƙo mana. To in za ki buɗe saƙo, burgewa shine ki ce Bismillahir rahmanir rahim, ba innal hamdalillah ba. Ina fata an fahimci wannan. To shine shi ma sai ka wannan a nan yana mai ma'ana neman albarka da hanyar yin bismillah a farkon littafin. Sai buɗe littafin da ayan Ƙur'ani yake cewa afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allahi wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ma'ana, shin wanda ya gina, ya assasa gininsa, ya gininsa a bisa tsoron Allah, ya gina rayuwarsa a bisa neman yardan Allah, shin wannan mutumin shi ya fi alkhairi in ji Allah, ko mutumin da ya yi asalin wato gininsa a gaɓar rami, irin ramin da a ƙarshe zai rufta da shi cikin wutan jahannama? Allah baya shiryar da mutane wanda suka kasance masu zalunci. Ma'ana me yake so ya nuna mana a nan? Littafin nan zai ƙoƙarin nuna mana inda za mu gina rayuwarmu akan tsoron Allah da samun yardan Allah. Kun gane? Sannan kuma littafin zai taimake mu wurin nisanta abin da zai ja mana fushin Allah. Su ne abin da littafin ya ƙunsa. Shi yasa ya kafa dalili da wannan aya ɗin. Mala ya ce anasirin risala, wannan saƙon ga gaɓoɓinsa, gaɓa 11 yake da shi littafin, dukkan su a taƙaice zai kawo su. Na farko shine tamyizul baitul muslim, bambance gidan musulmi. Ya ake so a ga gidan musulmi? Wani gida ne musulmin gida? Wani gida ne irin gidan da Allah zai alfahari da shi? Shine abin da yake so ya kawo mana a farko. Sannan na biyu shine alqasdu fil faqri wal ghina, tsaka-tsaki a tsakanin wadata da talauci, ma'ana rayuwa mai daɗi a taƙaice. Idan kana da wadata, ana so ka yi rayuwa a zuciyarka irin rayuwar mara wadata, zai hana ka girman kai. Kun fahimta? Idan kuma ba ka da shi, ana so ka yi rayuwa irin rayuwar mawadaci, zai sa ka godiya. Ina fata an fahimci wannan. To ana son gida abu ya zamto tsaka-tsaki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu akan alqur'ani, ya ɗora mu akan ummatan wusta. Mu al'umma ce ta tsaka-tsakiya. Ba a son mutum ya rinka wuce iyaka a komai na rayuwar shi, ya rinka kai ƙarshe, irin kai rayuwa matakin da yau kuma in abin da kake so bai samu ba sai a ganka a rana. Amma kana rayuwa tsaka-tsaki, ko da daɗi ko ba daɗi, ba lallai ne mutane su iya ganewa ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan ya fi sauƙin mutum ya haƙuri, ya fi sauƙin mutum ya jure yanayin rayuwa. Sannan na uku, littafin zai magana kan haƙiƙatun rizq. Wai menene arziki? Menene asalin arziki? Haƙiƙanin arziki menene? In kin same shi kin samu arziki. Allah ka azurta mu duniya da lahira. Sannan na huɗu, littafin zai magana kan adamu tatallu'i ila ma inda al-akharin.
Rashin leƙe-leƙe na wurin abin da Allah ya ba wasu. Saboda idan ɗan adam na da wannan ɗabi'an, to shi ba zai iya gode ma Allah ba. In kullum zan ta kallon wane wane wane, sai ai ta bani, ai ta bani, ban gani ba. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma ƙarshe mutum zai ta samun baƙin ciki ne. Yanzu ko jarida, ko da yake na daina siyan jarida, kawai ki hau intanet ki shiga ɗaya daga cikin gidajen jaridun da ake da shi, sai ki ji an ce EFCC ta kwato biliyan 13 a hannun wani, amma ke fa ko naira ɗaya baki gani ba. Sai ka ji mutum yana tsaki yana ana tsiya a Najeriya, wallahi mu dai an cuce mu. Ka sa ma kanka bakin ciki. Da baka leƙa ba, da baka sa ana yi ba. Inda Allah ya sa rabonka ne sai ka zo ka samu. To amma ka ji an ce can tiriliyan kaza, can kaza, can kaza, sai ka ji. Shi yasa wani ma da raunin imani ya ɗibe shi, suna tafiya da wani malami, kawai ya ga wani gida, kyakkyawan gida babba mai kyau. Sai ya ce ma malamin, wane da yake abokin shi ne, ya ce na, sai ce wai mu duk muna ina Allah ya raba wannan arzikin ne? Kun fahimci maganan shi? Wai duk suna ina aka raba wannan arzikin? To da yake wancan malami ne kamar da na gaya muku, sai ya masa shiru. Suna tafiya za su wani wuri ne, sai ce da Allah, da Allah kan mu ƙara samu ɗan biya wani wuri mana ka ɗan raka ne. Ce ba komai, mu je. Kawai sai wuce da shi asibiti. Suna zuwa asibiti sai ce kana da mara lafiya ne? Ce za mu ɗan duba wani ne. Ce to mu shiga. Suna shiga sai ya tambaya ce da Allah ina ne accident and emergency ward? Accident and emergency ward, A and E. Aka ce can ne. Sai ce mai bismillah. Suna shiga sai ga wani cikin jini, wani an ɗaura kafansa a sama, wani bai san inda yake ba, wani an sa rodi a kafansa sai nan da wata kaza za a cire. Sai ya ce mai wane? Ya ce na. Ce su kuma waɗannan muna ina Allah ya raba musu waɗannan cututtukan? Sai fashe da kuka ya fara istighfari. Ya ce to ka gode ma Allah, kai da kafanka kake tafiya, ga wani kafan shi a ɗaure ana magana sai wata kaza, kuma ba za ta ƙara ƙarfi kamar yadda take da ba. Kun gane ko? To wannan shine ake shine abin da yake nufi da rashin leƙe-leƙe wurin wannan. In wurin ibada ne, ana so ka leƙa wanda ya fika, ana so ka leƙa wanda ya fika tsoron Allah da bautan Allah, dan kai ba ka samu ka tada injin ka je inda ake so. Sannan na biyar shine at-ta'awunu ala ta'a. Littafin zai magana gaba ta biyar akan taimake ni in taimake ka wurin bin Allah. Haka rayuwa gaba ɗaya ta take, duk ɗan adam yana buƙatar mai taimako. Tunda har annabawa suka nemi a taimake su, to ko ba wanda ba zai nemi a taimake shi ba. Annabi Musa sai da ya roƙi Allah ya ce menene, rabbi shrah li sadri wa yassir li wa menene ashdun, menene ya faɗa, waja'al li waziran min ahli, ka samun mataimaki ya Allah daga cikin yan uwana. Sai Allah ya san cewa da gaske ne dan adam na da rauni, sai ce to Haruna akhi, ga Haruna nan dan uwanka da ka nema an baka shi. Ina fata mun fahimci wannan. To sai na shida ya ce al-bu'du anil ma'asi, zai magana akan nisantan sabon Allah, don su ne abin da suke haifan ma mutum problem. Za ki ga ka daɗe kana addu'a shiru, matsalan ba Allah ne bai karɓi addu'an ba, kai ka hana addu'an ta hau sama. Ina fata mun fahimta. Wallahi duk abin da zaka roƙi Allah, Allah ya fi ƙarfin abin da zaka roƙe shi. Allah ya fi ƙarfin abin da zaka roƙe shi. Problem ɗin kai ne ka sa abin da malamai suke kira shi da suna mani'i, shamaki. Kai ka sha makanci addu'an ta je inda za a approving ɗinta. Su ne zunubai. Sun kamanta wannan da mutumin da ya zo ya haɗa tea, ya sa Lipton, sai ya ɗauko shuga a cikin leda, sai ya tsumbula leda a cikin Lipton ɗin, ya juya ya juya, in ya sha zai ji zaƙi? Ba zai ji ba. Amma da zai yage wannan ledan fa me zai faru? Ai sai santi zai je abin da ransa yake so ya samu. Suka ce to nan shine kwatankwacin zunubai. Sun kafa dalili da hadisin mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisin, yana na cikin Arba'unan Nawawiya, duk kun san shi. Wannan hadisin da ya ce ash'atha akbara, gashi nan gashin shi a yamutse, sannan duk yayi kura, ma'ana alaman ya zo daga nesa, daga nisan duniya ya zo, ba ɗan gari ba ne. Sannan ya sha wahala, yana cikin yanayin da yana gab da Allah ya taimake shi. Jama'a mun fahimci wannan? To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anna yustajaba lahu, ya za a yi Allah ya karɓi addu'ar shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na mamaki, sai hankalin sa bai dawo kan shi. To me yasa ba za a amsa ba? Gashi a wahale, a wuri mai daraja, Ka'aba fa ake magana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba su amsa dan su ma kar su aikata irin abin da ya aikata. Yace mat'amuhu haramun, abincinsa da haram yake ci, sannan tufafinsa haram, wa ghudhiya bil haram, tun yana yaro haram ake bashi yana ci, an ciyar da shi da haram.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara rufe hadisi ya ce to ta ina Allah zai karɓi addu'a? Ai ya rufe ƙofar. Ma'ana sai ya tuba kenan ko? Allah ka ba mu ikon tuba. To sai na bakwai zai magana akan Tarbiyatul Aulad, tarbiyan 'ya'ya. Sannan na takwas zai magana akan maza inda huduthi mishkilatin aw khilafin. Me ya kamata a yi a yayin da aka samu faruwan matsala ko saɓani? Wannan za ku ga kamar akan mata da miji zai magana ko? To mun zo za ku ga ya shafi kowa sai ya amfana da karatu. Gane shi ya kawo shi kamar za ka ga maganan mata, to wallahi kowa in yi amfani da abin da kenan zai ci nasara. Allah ya taimake mu. Na tara shine ce maza indal ibtila, me kake tsammani, me za ka aikata a lokacin da ka shiga jarabawa? Wannan kam dama musamman a gidan aure an saba samun wannan. In namiji ya shiga, mace ta kasa haƙuri. In na mace ta shiga, namiji ya kasa haƙuri. Duk ana wannan duka biyu. Haka ne ko? To idan irin wannan ya faru, me ya kamata a yi? Akwai wani bawan Allah da na sani, iyalinsa ta dinga zagin shi tun daga cikin ɗaki har waje, ɓatanci. Kawai sai fito yana ƙwalla. Wata ta ce mata baki da hankali ne? Ce da hankalinta, rashi ne yasa. Sanda nake da shi nake bata, ai ba ku ji muryanta ba. Ya ce Allahn da ya sa ni zai fitar da ni, kawai sai ya fita. A wanda ya yi magana fa, wallahi ci masa mutunci take. Za a ce ku ƙyale ta. Ya ce sanda nake bata kun ji ta zage ni? Yanzu ne daban da shi, kuma wallahi ba zan sata ba. Ya fita ya tafi. To irin wannan in jarabawa ta zo ya za a yi? Kuma ko a duniya jarabawa ba koyon ba ne, za ka iya raina mutum kuma Allah ya canza yanayi. Alhaji Ahmadu Cancangi, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai mutumin da ladani ne, kiran sallah yake yi, kiran sallah yake a masallaci. Rashin lafiya ya kama shi, irin rashin lafiyar da kamar an kusan ɗeba tsammani. Sai ɗaya matansa biyu ne, sai ɗaya daga cikin iyalansa sai ta kira ɗayan iyalin da sauran yara. Suna zuwa sai take ce musu to ku zama shaida, gidan nan dai da muke ciki ba nashi ba ne, nawa ne, ko da rai ya halinsa. Yana kwance yana jinya, kawai sai ga kwalla na zuba ta gefen idon shi. Ba zai iya magana ba, amma zafin abin da ta faɗa da yanda ta yi mishi, kawai sai fara kwalla. Wallahi kuma sai Allah ya fara bashi lafiya. Ya aka yi, ya aka yi, sai labari ya je wurin Cancangi ga abin da ya faru. Ya ce ya warke, aka ce ya fara samun sauƙi, ya ce a je a kai shi asibiti. Ya ɗauki nauyin shi ya warke, sai ya kira shi. Yana kiran shi ya ce dama Cancangi zai maka kyautan ban tsoro, za ka ji ya fara ce maka ba mu ke yi ba Allah ke yi, to za ka sha mamaki. In dai Alhaji Ahmadu Cancangi ya buɗe maka magana da wannan, to kai ka ga Lailatul Qadari. Shi ne ce mishi ba mu ke yi ba Allah ke yi, kuma ka dogara gare shi. Shi ne ya ce ka tashi a gidan. Ya ba shi gida, ya ba shi fili guda biyu, ya ce mishi ya bar ɗaya a matsayin kadara kuma ya sai da ɗaya. Ya gina mai shaguna guda huɗu, ya ce ka sa haya a biyu, biyu kuma zan zuba maka kaya. Amma abin da nake so da kai, don Allah kar ka daina kiran sallah, don ni abin da ya sa ne maka haka kenan. Wani na can fagamniya a kasuwa ko sallan bai tsarewa, gashi Allah ya ba wani mai kiran sallah a sama. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga irin wannan yanzu shi ita kuma to da wani ido za ta kalle shi? Sai haƙuri. Na 10 shine wasiyatun jami'a, zai magana akan wasiya wanda take gamammiyar wasiya wanda za mu ɗauki darasi a ciki. Sannan na 11 zai magana akan kalimatun akhira, kalma ta ƙarshe. Na so a ce mun yi gabatarwa, amma dai ai mun buɗe ko? Insha Allahu ta'ala. Allah ya tsawaita rayuwarmu kuma ya ba mu ikon kaiwa gobe sai mu ɗaura. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya fe mana. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إننا لا نسأل إلا العزيز ولا نسأل إلا من هو على كل شيء قدير. اللهم آمنا في أوطاننا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واجعله بلدا آمنا مطمئنا يا من هو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.